Da zuwa tashar MDTV Hausa, masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, ko barkan ku sake kasancewa da mu a wannan lokaci. Shahararren mawaƙin Hausan nan mai suna Nura M Inuwa yana ƙoƙarin sakin sabon album ɗinsa a shekarar nan mai zuwa 2021. Mawaƙin Nura M Inuwa inda ya sha cece kuce daga masoyansa da ke faɗin duniya, inda suke cewa yau shekara 2 kenan mawaƙin Nura M Inuwa baka sakan mana album ko ɗaya ba. Kash, sai kuma gashi a wannan karan Nura M Inuwa ya ansa kokan masoyansa, inda muga a wannan shekara yana ƙoƙarin sakin wani album ɗinsa mai suna Ni da Ku. Bayan lokaci mai tsayi da mawaƙin Nura M Inuwa ya ɗauka a masana'antar Kano bai gabatar da wata waƙa ko so ɗaya ba, a wannan karan ya dawo da sabon album ɗinsa. Haka zalika kuma masoyansa suka ji daɗin wannan magana ta Nura M Inuwa. Jarumai na masana'antar Kano da dama da mawaƙa da ke masana'antar ta Kannywood suka dinga wallafa wannan hoto na album ɗin Nura M Inuwa na 2021 mai suna Ni da Ku a shafukansa na sada zumunta. Mawaƙi Nura M Inuwa ya ce za ku ga canjin al'amarin waƙoƙi na ba yadda kuka saba gani ba a kwanakin baya. Duba da ɗauki tsawon lokaci ina nazari da ƙwaƙwalwata, duba da ɗauki tsawon lokaci ina fafatawa da ƙwaƙwalwata domin in faranta muku da masoyana. Haka zalika ya ƙara da cewa babu shakka koken da kuka dinga yi min ya dawo gare ni, a yanzu ya isa gare ni, sa'annan kuma shiru ba shiru bane, magana ce, in ji masu iya magana ɗan Hausa. Nura M Inuwa ya ƙara gaishe da masoyansa da ke faɗin duniya da kuma wanda suke bibiyar shafukansa na sada zumunta. Ya ƙara cewa Allah ya haɗa mu a gidan na Firdausi, Ubangiji Allah ya bamu nasara da sa'ar wannan shekara, in ji mawaƙi Nura M Inuwa. Haka zalika shi ma Kashifu yana ɗaya daga cikin manya-manyan makiɗa a jihar Kano, wanda shi ma ya wallafa wannan hoto a shafinsa na sada zumunta. Duba da daga cewa yana ɗaya daga cikin masoyan Nura M Inuwa kuma ɗaya daga cikin abokin sana'arsa, abokin aikinsa. To haka zalika babu abin da zamu ce Nura M Inuwa sai da Allah ya sanya alkhairi.
Ke ta ƙulla saka ba ni san ki sha wuya ko da tsawon daƙiƙa.